Rayyana, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim.
Ina dutsen da kika ɗauka? Ya tambaya fuskar sarraf da tata. Zafarin ta rinza idanuwanta cikin zafi sannan ta ce, in kana son sanin inda yake sai ka faɗa min ta yadda zai maida ni inda muka fito. Ran sai ya ƙara ɓaci, wannan rainin hankalin nata yayi yawa. Ya tattaro iya gashinta da hannunsa zai iya ɗiba sannan ya ja shi da ƙarfi ta yi ƙara saboda azaba. Ina tunanin baki da ƙwaƙwalwa a cikin kanki da zaki riƙe. Sau nawa na gaya miki cewa ba za ki taɓa iya komawa baya ba, sai dai ko kai ne baka da ƙwaƙwalwar da zaka san ta yadda zai maida ni. Ya sake fincikar gashin nata. Zaki faɗa min ko sai na cire wannan abin? Kana zato hakan ne zai sa na faɗa maka? To ka tabbatar da ya ƙara jin shi da ƙarfi bata san lokacin da ta yi ƙara da bata da ba sannan ta ce, yana ƙasa cikin taɓan nan. Ya sake ta har tana buga kanta da bangon. Ya tsugunna ya ɗauko dutsen sannan ya juya ya shiga ɗaure shi cikin ɗamararsa. Ta lalubo ƙarfen da ta yar da sauri da nufin ta caka masa a bayansa, amma sai kawai gani ta ya juyo lokacin da ta matsa tab da shi. Ya riƙe tsintsiyar hannunta ya ƙwace ƙarfen sannan ya murɗa hannun. Idan kika kashe ni to ke ma kamar kin mutu ne a wajen nan, dan ba za ki iya matsawa ko ina ba tare da ni ba. Don haka ki nemo wata mafitar ba wannan ba. Ya saki hannun nata ya koma ja saboda zafi sannan ya juya ya ɗan dafa kansa da har yanzu ke juya masa. Wajen gaba ɗaya a zagaye yake da wani bakin dutse. Dole ya nemo hanyar da za su fita daga nan ba tare da ɓata lokaci ba. Kowanne tafiyar lokaci a yanzu yana wucewa ne da kaddarar rayuwarsa. Idanuwansa suka kai kan ko'ina a jikin dutsen, babu wata alamar hanya, sai daga can gefe ya hango wani waje da kamar tarin dutse ne suka rufe shi. Ya tura kafarsa cikin yashin zuwa wajen. Idanuwansa suka tabbatar masa wasu manyan duwatsu guda biyu ne suka katange shi da koma wace duniya ce ke bayansa. Ya taɓa ya ji su dam, babu shirin motsi, amma da alamar nauyi ko duka zai iya raba su. Cikin nazarinsa wani tunanin ya zo masa. Dutsen da yarinyar ta buga masa a cikin taɓan nan ta same shi, saboda haka ya tsugunna ya shiga lalube. Ga sunan birjik a ciki, wasu ƙanana wasu manya. Hannunsa ya samo wani mai girma daga can ƙasa ya miƙe ya kulle ɗamararsa sosai, sannan ya shiga dukan dutsunan. Babu alamar za su motsa sai ƙara kawai da suke bayarwa. Daga nan kuma ƙarar ta koma tartsatsin wuta saboda yadda yake ba da dukkan ƙarfinsa a kai. Zafarin na kallonsa daga inda take tsaye tana murza hannunta. Ta san aikin banza kawai yake, dutsen babu ta yadda za a yi ya bashe, kuma babu ta yadda za su koma sama. Zuciyarta ta riga ta karye, ta kaddara cewar mutuwa za ta yi a wajen nan. Bata taba kawowa a zuciyarta tunanin ta yadda za ta mutu ba, duk da cewa a iya watannin da suka wuce ya kamata a ce ta yi hakan, amma ko da ta yin ba za ta taba hasko ƙarshen rayuwarta irin haka ba. A irin wannan wajen sannan tare da mutumin da ko sunansa bata sani ba. Ta mai da sarƙar wuyanta tana ci gaba da kallonsa. Bata san iya lokacin da ta tsaya a wajen ba, haka bata san iya adadin daɗewar da yayi yana dukan bangon ba. Ta san dai kawai hasken ranar da ke shigowa ta can saman dutsen ya dusa shi ya koma irin na farin wata, alamun dare yayi. Ya daga hannunsa zai sake saukewa akan dutsen, kawai ya ga ya gangaro ya matsa da sauri lokacin da ya faɗa cikin taɓon. Sannan ruwa ya biyo bayansa da ƙarfi kuma cikin gudu ya dinga kwararowa kan ƙafafuwansa. Ya sa hannu ya tunkuɗe ɗayan dutsen da ke gefe, shi ma ya faɗo tare da ruwa a bayansa. Ƙwaƙwalwarsa ta tabbatar masa a ƙasar ruwa suke kenan. Ya sake cire wani dutsen, take sauran da ke ƙasansa suka ruguje. Ruwa mai ƙarfi ya ɓalle a wajen har kumfa yake fitarwa saboda yadda yake shigowa da ƙarfi. Wajen ya ruɗe da ƙarar gudun ruwa. Wazal ya komo zuwa inda reshinansa suka faɗo tare da shi, ya samu ya lalubo biyu sannan ya juya wajen ruwan. Sai dai kafin ya ƙarasa kwakwalwarsa ta tuno masa da ita. Mamaki ya kama ta lokacin da ta ga ya ɗebi reshinan sannan ya koma wajen da ruwan ke tunkuɗowa kamar ana koro shi. Ba dai yana nufin wajen zai shiga ya bar ta a nan ba. Ta yaya ma zai iya shigewa ba tare da ruwan ya danne shi ba? Za ki ci gaba da zama a wajen ne ko za ki taho? Babu zato ta ji muryarsa mai zurfi tana amsa aman wajen. Lokacin da ya juyo yana kallon cikin duhun da take tsaye. Tun yaushe muka fara tafiya tare da zan biyo ka? Ya Ubangiji ka bani damar danna zuciyata. Fuzul ya faɗa cikin zuciyarsa. Babban abin da yake so a yanzu shine ya koya mata hankalin da za ta san irin maganganun da za ta dinga faɗa masa. Amma ya san hakan babu amfanin da zai masa, sai ma ƙara ɓata lamura. Dole ya bi ta a hankali, yana buƙatar ta, yana buƙatar haɗin kanta inda yana son komai ya tafi masa daidai. Ba na son ɓata lokaci, idan kika ci gaba da zama a nan mutuwa zaki. Ina tunanin gwara mutuwar tawa da fita cikin ruwan nan. Ta yaya kake zaton ma za ka iya fita ba tare da ƙarfin ruwan ya danne ka ba? Muryar ta ta katsa ganin ya zura hannunsa cikin ruwan a kwance, sai ta ga ashe kamar wata ƙofa ce ruwan yake fitowa ta ciki, ba sama za a yi ba kamar yadda yake take tunani. Lokaci yana tafiya.
Tafiya ne a banza. Kin karanta da kanki, muna da iya adadin kwanakin da zamu rayu a wajen nan. Wai ta yaya kake zaton ni da nake neman hanyar barin wajen nan zan ci gaba da shiga hanyar da na san babu mafita? Ka taɓa ganin wanda ke kansa mahalaka? Ya yi shiru yana kallon ta sannan ya ce, "Ban taɓa gani ba, amma yanzu na ga wanda ke zaune a cikin mahallakarsa kuma baya ƙoƙarin kuɓuta." Yana faɗa ya juya ya shiga ƙoƙarin ɗaura reshinan a jikinsa kafin ya fita cikin ruwan. Amma cikin zuciyarsa ƙirga iya sakonnin da za ta yi kafin ta taho yake yi. Ta kalli kafafuwanta duk da faɗin wajen, amma ruwan ya fara cika taɓan ta yadda har ya yi rabin kafafuwanta. Maganar da ya faɗa da ita yake yi. In ta ci gaba da zama a nan, cikin lokaci kaɗan ruwan zai shanye wajen gaba ɗaya ta kuma rasa hanyar fita. Ganin da gaske bata da wata mafita ya sa ta yi ajiyar zuciya sannan ta nufa inda yake tsaye. "Kin sauƙaƙa wa kanki wahala," ya faɗa a zuciyarsa sanda ya jiyo takunta. Tana ƙarasowa ta masa wani irin kallo mai kaifi, bakinta a tsoke. Kallon da ya fito tun daga ƙasan zuciyarta. Tana fatan ya karanci kalmar "na tsane ka" daga cikin idanuwanta. "Kar ka ce min cikin wajen nan za mu shiga," Zaid ya faɗa tsaye kusa da Faris. Dukkaninsu suna kallon wani baƙin daji ne da iskar dutsen da ke hannun Faris ta cillo su gabansa. "Ni ma tambayar da nake yi wa kaina kenan. Da gaske nan ɗin za mu shiga?" Faris ya faɗa a hankali yana kallon dajin. Zaid ya yi ƙasa da muryarsa sannan ya ce, "Tunda baka tabbatar ba, ina ganin ya kamata mu koma inda muka fito. Dan da alama gwara azabar halittun can da abin da ke cikin dajin nan." Faris ya yi murmushi sannan ya juyo ya kalle shi ya ce, "Ai tunda muka riga muka zo babu hanyar komawa baya. Sannan tunda ka gama a nan, nan ɗin za mu shiga kenan, bai kamata ka karaya tun yanzu ba. Ka manta ka ce babu irin bala'in da baka tsallake ba a rayuwarka ta baya?" Zai ya kalli fuskar Faris da ke murmushi sannan bakin dajin da ke gabansu ya haɗiye yawu ya ce, "Akwai wata matsala ne. Duk waɗancan bala'in da na faɗa maka ba a cikin duhu suke ba, haske ne sosai a wajen." Faris ya yi murmushi sosai sannan ya ce, "Neman mafita ba ruwan shi da haske ko duhu, ko a ina ne zaka iya fitar da kanka." Yana faɗin haka ya jawo kafaɗarsa suka taka cikin dajin. Wani irin duhu ne da dogayen bishiyun ciki suka haddasa shi. Sannan ga ɗan karen sanyi da ke ratsawa har cikin jijiyarsu, saboda tsananinsa har wani hazo yake fitarwa da ya mamaye ko ina. Sannan ba abin da ake ji sai kukan tsuntsaye da ƙwaruka ko ina. Zai tana cikin waige-waige idanuwansa suka hango masa wani abu kamar tsuntsu yana tahowa saitin su. Da farko ya tsaya zan ya tabbatar da zarginsa, amma da ya fahimci da gaske tsuntsun ne kuma kansa yake tahowa, sai ya taɓo Faris da ke gefensa. Wani irin tsuntsu ne mai kama da mikiya, amma kuma ya fi girman mikiya kusan sau 5. Kafin dukkaninsu su gama tantance me za su yi, tsuntsun ya ƙaraso kansu. Ya shiga kartar Zaid da dogayen yatsunsa ko ta ina. A lokaci ɗaya kuma yana tattakar Faris da bakinsa. Kowannensu ya rasa yadda zai yi. Hannayensu da suke ƙoƙarin kare fuskarsu da shi duk sun yi jini saboda yadda farata da bakin tsuntsun ke kartar su. Garin yin baya Faris ya faɗi akan bayansa. Saboda haka tsuntsun ya sauka akan sa gaba ɗaya ya rufar masa. Zaid da ke tsaye ya shiga waige, cikin sa'a ko idanuwansa suka hango masa wani dogon reshen bishiya da ya faɗo ƙasa, ya ɗauko shi da sauri sannan ya kansu. Amma kafin ya ƙarasa tsuntsun ya waigo yayo kansa shi ma ya tsaye da reshen a tsaye lokacin da ya faɗo kansa. Reshen ya fasa wuyansa sannan ya fito ta baya. Tsuntsun ya yi wani irin ƙara da ta cika wajen sannan ya faɗa kan Zaid. Ƙaton jikinsa gaba ɗaya ya danne shi yayin da jinin da ke fitowa daga wuyansa ya dinga zubowa kan fuskarsa. Ya shiga ƙoƙarin ture shi amma nauyin jikinsa ya fi ya iya ɗaga shi shi kaɗai. Faris ya ƙaraso da sauri ya fara ƙoƙarin janye shi, amma sai ya ji kamar wani gingime man dutse yake turewa, babu alamun yana matsawa. Ya jiyo alamun muryar Zaid daga can ƙasa yana kiransa, da alama shi ma ƙoƙarin fitowa yake. Ya sake ƙoƙarin jan tsuntsun amma babu abin da ya canza. Ya matsa daga baya yana kare masa kallo. Ya gama tabbatarwa dukkan su ƙarfinsa ba zai iya janye shi ba, sai dai ko dabara ta fitar da shi. Saboda haka ya jiyo ya hango wata ƙatuwar bishiya mai zarazaran igiyoyi a jikinta. Tunanin da ya gifta cikin zuciyarsa ya tabbatar masa zai iya samun mafita. Ya ajiyar zuciya sannan ya nufi bishiyar. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama hada abin da zuciyarsa ta haska masa. Ya ɗaure jikin tsuntsun da igiyar bishiyar wadda ya jawo, sannan ya sa ƙaton dutse daga tsakiyar ya danne ta da niyyar da ya janye dutsen. Ƙarfin bishiyar wadda har ta lankwasa saboda ya tattara igiyar jikinta a jikin tsuntsun zai ɗaga shi. Ya tabbatar komai ya yi daidai sannan ya janye dutsen. Amma maimakon igiyar ta ɗaga tsuntsun sai kawai ta tsinke daga tsakiya. Bishiyar ta koma yadda take a tsaye. Ya sake komawa wajen tsuntsun ya shiga ƙoƙarin cicciɓarsa. Ya ji ba zai iya ba har a lokacin Zaid da ke ƙasa shi ma na nasa ƙoƙarin.
Sai dai rashin iska ya rage kuzarinsa. Tunani ya yanke tsuntsun ya zo masa, saboda haka yayi saurin zaro wuƙa ya shiga ƙoƙarin yanke jikin tsuntsun. A yanzu hakan kaɗai yake ganin zai zame masa mafita. Wuƙar mai kaifi ce, amma sai ya ji kamar jikin dutse yake yankawa saboda tauri. Cikin ƙoƙarin da yake yi ne wannan farin dutsen da ya kawo su wajen ya faɗo daga ɗamararsa, kasancewar bai ɗaure ta da kyau ba. Ya kai hannu da sauri ya tallafo shi. Ga mamakinsa kawai sai gani ya wani irin haske ya fito ta ko'ina daga dutsen ya daki jikin tsuntsun nan. Take tsuntsun ya shiga wani irin kumbura, sannan a lokaci guda ya farfashe ya tarwatse a ko'ina. Faris ya ɗago daga sunkuyen da ya yi daidai lokacin da ya hango zai jikinsa kace-kace da jini. Bayan na ciwukan jikinsa gaba ɗaya a jike yake da jinin tsuntsun. Ya ƙarasa da sauri ya tallafo shi ya jinginar da shi da jikin bishiya yana yi masa jinjina. Zai ya juya ya kalli yadda jikin tsuntsun ke tarwatsa a ko'ina, ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Wannan shine na farko da muka ji karo da shi daga shigowar mu Paris. Ba mu san iya adadin da za mu tarar ba kuma, balle irin nisan da za mu yi. Sannan har yanzu baka faɗa min amfanin zuwan mu nan ba da kuma me za mu yi." Har fara zai yi magana ya hango wani ɓangare na kafar tsuntsun dunkule da wani abu a cikinsa, ya matsa a hankali ya zaro shi. Takarda ce a dunkule mai kauri kamar an cusa ta da ƙarfin tsiya, ya ware ta cikin kunnuwansa. "Kwana 100 ku yi ƙoƙari ku rayu. Kwana 100 ku yi ƙoƙari ku kai ga inda taurari uku za su kai ku." Ya miƙa zai takardar sannan ya ce, "Wannan shine abin da za mu yi a nan. Bayan kwanaki 2, karo na 14 kenan da nake gaya maka ya kamata mu tsaya mu nemi abinci. Ƙarfi na ya kusan ƙarewa." Zai ta faɗa a gajiye yana kallon Faris da ke tafiya daga can gabansa. Yau kwanakin su biyu kenan suna tafiya cikin dajin da ba shi da ƙarshe. A dare na farko taurari ukun da ke rubuce a jikin takardar nan sun fito raɗau a sararin sama. Faris ya zauna ya zana wata 'yar ƙaramar taswirar hanyar da za su bi a washe gari. Tun daga safiyar har zuwa fitowar rana ba su kauce tsarin su ba, amma daga lokacin da suka ci karo da wata katuwar halitta mai kama da damusa, wadda bayan sun tabbatar ba yadda za su yi da ita suka ranta a nakare, ba su ƙara bi daga hanyar taswirar ba. Sai bayan sun fito daga cikin kogon bishiyar da suka buya. A lokacin ne suka yi su gane hanyar da suke bi daidai ne ko kuwa sun kauce, amma suka kasa. Sai da dare yayi sannan suka fahimci inda suka dosa ma ko kaɗan bai haɗa hanya da taurari ukun ba. Dan da suka tashi fitowa daga can bayansa suka fito. Safiya na yi kuma tun kafin su ɗauki hanya wata irin guguwa mai ƙarfin gaske ta ɗebe su tare da duk abubuwan da ta yayi a hanyarta, ta dinga juyawa da su kamar katantanwa cikin dajin. Faris ya fito da wannan dutsen ya yi ta ƙoƙarin yin wani abu da shi, amma babu tasirin da ya haifar. Sai da suka shafa fiye da awa guda a haka tana zagayawa da su sannan ta fara alamun lafawa. Daga ƙarshe ta cillar da su a wani waje lokacin da ɗayansu ma ba shi da ƙarfin da zai iya ɗaga yatsansa. Sai da suka shafa lokaci mai yawa a kwance kafin su iya tattara ƙarfin da za su miƙe, har Faris ya ce su ci gaba da tafiya, wanda a yanzu da suka yi nisa cikin dajin zai cike jin cikinsu kamar zai buɗe saboda yunwa. Dan da suka fara tafiya babu ko da bishiya guda da suka ga alamun akwai da ɗa a jikinta da za su iya ci, ba kamar bishiyun da suka dinga wucewa jiya ba, masu cike da 'ya'ya har da irin waɗanda ba su taɓa gani ba. Karo na 14 kenan da nima nake gaya maka cewar ka shanye gaba ɗaya goran ruwanmu kuma babu alamun wani abinci a nan. Shi yasa na faɗa maka gwara wajen halittun can sau cikin kwando a kan nan, tunda ko ba komai muna samun abinci sau ɗaya a yini. Sannan ga ruwa nan ko ina mai sanyi da kashe kishin ruwa, ga hutu na aƙalla sa'a ɗaya a rana, ga yawan. Na faɗa maka zama a wajen halittun can mutuwa ne zai mutuwa mai sauƙi akan wannan mutuwar da muke ciki, dan bala'in cikin wajen nan guda ɗaya na tabbata bai kai mutuwar can ba. Saboda haka san mutuwar ba ne shi yasa kake faɗin haka. Wajen ba shi da ƙarshe, amma nan wajen da mun yi nasara duk wahalar nan za ta zama labari ne. Kana tunanin wajen taurari ukun shine nasarar mu? Bari ka gani mai isa wajen, na yi imanin ba ƙarshen abin kenan ba. Saboda mai Faris ya tambaya daga can gaba yana ƙoƙarin tsallake wani katon reshen bishiya da ya mamaye gurin. Har zai ya buɗe baki zai bashi amsa kawai ya ji an binciko shi ta baya, sannan cikin kiftar ido aka zura gaba ɗaya kansa cikin wani abu kamar buhu. Ya yi ƙara mai ƙarfi lokacin da ya ji mutumin da ya damƙe buhun ta baya yana ƙoƙarin kulle hannuwansa. Faris ya rugo da sauri wajensa, amma reshen bishiyar nan da ya tsallake ya taɗe shi ya faɗi har ƙasa. Jini ya fallatso daga bakinsa kafin ya miƙe kuma ya hango tahowar takobi zuwa kansa. Ya yi saurin matsawa ta sauka a gefe. Kafin ta dawo kuma ya miƙe ya shiga kaucewa mutumin da ke kai masa sara ta ko'ina. Suka yi ta yin haka har daga ƙarshe ya samu ya daki cikin mutumin da kafarsa. Ya saki ƙara mai ƙarfi sannan ya faɗi ƙasa. Faris ya yi saurin ɗaukar takobin ya sa ƙafa ya tunkuɗe shi sannan ya ɗora takobin a wuyansa.
Daidai lokacin da zai sake yin ihu, ta gefen idonsa ya hango shi durƙushe a gaban wata mace, fuskarsa a rufe, sai faman kici-kici yake yi. In ka kashe shi, ka tabbatar kai ma ka rasa abokinka. Muryar ta ratso cikin dajin. Ya tsaida idonsa akan mutumin yana daga kwance, ya ɗaga hannuwansa sama, sannan ya zuba masa ido kamar yana shirin ganin mai zai yi, ba tare da ya ɗauke idonsa daga kansa ba ya ce, "Zan ɗaga shi, amma sai kin fara sakin Zaid tukunna. Kai ne ke da takobi a waje, ka mai da makaminka tukunna." Da dajin ya sake amsa a muryarta. "Su waye ku, sannan me kuke yi a nan?" Ya tambaya, har a lokacin bai ɗauke idanuwansa daga kan mutumin ba, dan ya san jira kawai yake ya samu wata hanya kaɗan da zai ƙwace takobin daga hannunsa. "Sanin ko mu su waye babu amfanin da zai yi maka, don haka ka sake shi." "To me yasa kuka nemi kashe mu?" "Faris, ka taimaka min ka sake shi. Na kasa shakar iska a cikin abin nan." Zai ya faɗa cikin ihu, har a lokacin yana ƙoƙarin kwance hannuwansa. "Ka shaƙi iska ta bakinka." "Amma ba zan sake shi ba sai sun faɗa min me suke yi a nan." Shi ma ya amsa da ƙarfi yadda zai ji. Yarinyar ta girgiza kanta sannan ta ce, "Ko ka yarda ko kar ka yarda, mu ma ba mu san me za mu yi a nan wajen ba. Kawai mun san muna tafiya ne akan hanyar da za ta kai mu ga taurari uku." "Taurari uku?" Faris ya maimaita da sauri, sannan ya juyo ya kalle ta. Kafin ko ya sake cewa wani abu, mutumin ya fusge takobin sannan ya ture shi gefe. "Yanzu kuma karan ku ne da za ku faɗa mana su waye ku da abin da kuke yi a nan." Mutumin ya faɗa yana nuna tsinin takobin akan wuyan Faris. "Ka yarda da ni, mu ma wajen taurari ukun nan muka dosa." "Kenan duk a ƙungiya ɗaya muke?" Zai dai tambaya daga cikin buhun. "Kana nufin kuma daga wajen waɗannan halittun kuka fito?" Mutumin ya tambayi Faris. "Kwarai kuwa." Ya mai da takobinsa gidanta sannan ya miƙo masa hannu ya miƙar da shi tsaye. "Da kun faɗa tun farko ai da ba mu zo haka ba. Mu ma tunanin kowa abokin gaba ne a wajen nan, dan ba ƙaramin bala'i muka shiga ba kala kala a iya kwanaki 2 da muka yi a wajen nan. Mu kan mu duk mun ci karo da irin waɗannan abubuwan, wataƙila ma har da wanda ya fi naku," cewar mutumin. "Sunana Jamal," ya sake faɗa yana miƙa masa hannu. "Faris, ya kamata a tuna da ni a nan wajen tunda an gama bayanin komai." Zaid ya faɗa cikin ihu. "Sahima, za ki iya kwance shi," cewar Jamal yana kallon yarinyar da ke tsaye. Zaid yana jin sanda ta yi tsaki sannan ta sunkuya ta kwance ɗaurin hannun nasa. Ya yi saurin cire buhun daga kansa sannan ya ɗago ya kalle ta. Wasu fararen idanu kal suka sauka akan nasa masu maiko da kyalli. A lokaci guda ya manta inda yake, komai ya ɗauke masa sai kyakkyawar fuskar ta kaɗai da ke kallonsa. Tunda yake a rayuwarsa bai taɓa ganin abin da ya yi masa kyau irin ta ba. Ya yi saurin juya kansa sanda ya ji an daki kafaɗinsa, sannan muryar Faris ta biyo baya. "In baka kula ba an kwance hannun naka, ya kamata ka miƙe daga ƙasa. Bari in taimaka maka." Matashin da ke gefe ya miƙo masa hannu. "Suna na Jamal," ya faɗa bayan ya miƙe tsaye. "Wannan kuma sunanta Sahima, ita ce abokiyar tafiyata." Sai ta juya ya kalli Sahimar da a yanzu ke jingine da wata bishiya. Ta ɗan yi masa guntun murmushi tare da ɗago masa hannu. Ya ji zuciyarsa ta yi wani irin bugawa da ya bambanta da sauran. "Mun ji daɗin haɗuwa da ku, don tafiya tare da mutane da yawa ta fi daɗi da kuma kariya." Faris ya faɗa daga gefe. "Yanzu ka fahimci abin da na faɗa maka kenan. Na gaya maka mutane ba sa cikin abin da za mu yaƙa a nan don kare kanmu." Sahima ta faɗa tana kallon Jamal. Muryarta tana da daɗi, zai ta ayyana a ransa. Yana kallon ta yadda ta haɗa hannuwanta a ƙirji, tana sauraron su Tarik, kamar mai jiran damar maganar ta ta zo. "Zaid, kana sauraron mu kuwa?" Muryar Faris ta faso cikin kunnensa. Sunansa zai bai ma faɗa ba? Jamal da ya tambaya yana kallon sa. Zuciyarsa ta sake irin bugawar ɗazu lokacin da ya lura Sahima ta faɗi sunansa. Sautin bai fito ba, amma motsin fatar bakinta ya tabbatar masa abin da ta faɗa kenan. "Wai tunanin me kake yi ne?" Faris ya sake dukan kafaɗinsa. Ya juyo da sauri ya ce, "Babu komai. Ina tunanin inda za mu dosa ne daga nan. A ina ganin babu kaucewa tsarinmu ba. Kun san yanayin hanyar har kuka tsara wani abu?" Jamal ya tambaya. "A'a, daga taurari ukun kawai na fitar da wani abu, duk da ba mu da tabbacin haka hanyar take, amma zai iya zama daidai." Jamal ya matsa yana kallon takardar da Faris ya fito da ita. A lokacin zai ta sake samun damar kallon ta. Tana tsaye daga jikin bishiyar, ta sa yatsanta a baki kamar tana ƙoƙarin cire farcen jikinsa. Tunanin irin rayuwarta ta baya da kuma kaddarar da ta jeho da ita nan ya zo masa. A lokaci ɗaya ya je yana son sanin wani abu game da ita, amma ya san komai da gaggawa baya zama mafita, zai bari har lokacin da ya dace tukunna. Ta dago da idanuwanta ta kalle shi, suna hada ido yayi saurin juyawa ya nufi wajen su Faris. "Halma, da ka san dalilin da ya sa ni taimake ka da baka zo yi min godiya ba." Tamruka ya faɗa yana kallon Yarima Hafid da ke zaune a gabansa shi da yaransa, Bahir da Wisam.
Waɗanda duka suka daina murmushin da suke yi jin abin da ya faɗa. Kowannen ku ya sani cewa ni bawan masarautar nan ne, amma a masarautar ma biyayya ta tana kasancewa ne kawai ga sarki shi kaɗai. Yau shekaru na 61 ina bauta a masarautar nan, kuma a cikin shekarun na ga wucewar zamanin sarakai biyar. Hakan na nufin kenan duk wanda ke kan kujerar mulkin garin nan ina rayuwa ne bisa umarninsa. Saboda haka idan ka yi la'akari da wannan bayanin, zaka ga kawai ina yin aiki na ne. Dan in baka manta ba, lokacin da muka haɗa ido a fada, ka roƙe ni da in ɓoye sirrinka, biyayyar da na yi kenan. Dukkaninsu sun yi shiru suna kallon shi. Daga yanayin fuskar su zaka san zancen ya ɗaure musu kai. Bahar ya yi gyaran murya lokacin da ya kula Yarima Habib ya kasa magana, ya ce, "To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.